Asma'u, ki tashi ki tafi gida don Allah, ba ki ga dare yana ƙara yi ba.
Yaya Mudan, idan ba na tabbatar da ka yafe min laifin da na maka ba, wallahi ba zan iya bacci ba. Don Allah ka yi haƙuri da abin da na maka, domin na gano kai kaɗai ne mutumin da ya dace na aura bayan mutuwar Kabir. Kai kaɗai ne baka taɓa ƙyamata ba, kuma baka taɓa nuna min wata mummunar ɗabi'a ba. Yaya Mudan, mutane suna sona, amma saboda wani dalili nasu daban. Kai kaɗai ne kake min son gaskiya, kai kaɗai ne kake sona da ni da 'ya'yana.
Asma'u, na ji duk bayananki kuma na gamsu. Amma don Allah da Annabi ki tashi ki tafi. In dai dan ta ni ne, ni na yafe miki gaskiya.
Ba wannan kaɗai nake son ji ba. Ina son kamar alƙawari za ka aure ni. Ni kuma na maka alƙawari zan jira ka. Ko mata nawa za ka aura, idan dai har za ka bar gurbi na. Na yi alƙawari zan jira ka daga nan har shekara 100. Yaya Mudan, na fahimci kuskuren da na yi, na hukuntar da kai. Don Allah ka yafe min.
Shikenan, da Allah ki tashi.
Na gode Yaya Mudan. Na gode ta yadda ka kasance da ni cikin wuya da daɗi, cikin talauci da kunci, cikin zafin zuciya da wautata. Kai karimi ne Yaya Mudan. Na gode sosai.
Bari in je in ɗauko mota sai in kai ki gida. Ko? Ina zuwa.
Mabaruka, wai kin san ku akwai abin da yake fuskanta ta yau kusan watanni 4 kenan?
Ina jinki ƙawata, menene yake faruwa? Ba ni labari.
Aikin gani nan, ni kaina na gagara bawa kaina cikakkiyar amsa. Ke, na gajarce miki labari, ba na samun duk wani ɗanɗano da gamsuwa idan har ba da taliyar Indomie ba. Da zarar kin yi ta'ammali da taliyar Indomie, ba za ki ƙara amfani da kowace irin taliya ba, saboda matuƙar daɗinta da kuma gamsarwa.
Sadakatan, kin yi gaskiya, wannan karatun naki na yi kos. Kos ɗin ma na musamman.
Ƙawata kenan.
Jikin baba yanzu ya samu sauƙi, jininsa gaba ɗaya ya gama sauka, abin da ya rage kaɗan ya rage jinin ya gama saisaita.
To alhamdulillah, ka ce za mu iya samun sallama kenan yau?
Ito za ku iya samun sallama, amma sai gobe, saboda mu ƙara auna jikin baba mu tabbatar da cewa jinin ya gama sauka gaba ɗaya, sannan sai mu sallame ku.
Mardiya, ba sallama ne ji ana yi ba.
Waye ne? Ya shigo ma?
Baba.
Kai.
Ina wuni baba, ya jikin?
Wace ma bayan da lafiya?
Ai, jiya ma na zo in maka sannu, to lokacin kana bacci har mun haɗu da inna ta ƙauye ma. Sai na ce zan dawo yau.
Mun gode. Ka tafi, kar ka sake zuwa inda muke.
Wallahi hajiya, na ga miki yarinyar nan ƙarya ta mu. Yanzu haka ma na yi wa da lauya na. Zan shiga da ita ƙara. Ita takaicinta guda ɗaya. Na sallame ta daga aiki. Tun da kika je kika kore ta, yarinyar ta ringa bibiya ta. Ƙarshe ta je ta ƙulla mun wannan makircin nata. Amma yanzu na filing case against her. Kotu zan kai ta kawai.
Yauwa daɗi, haka ya kamata. Shege yariya ko ta za ta da mutane hankali? Wallahi, wallahi da wani abu ya samu mamanmu. Wallahi da hita regretting.
Ke yanzu a tunaninki a hakan ma za mu ƙyale ta? Ai wallahi sai inda ka.
A'a, ku bar ni da ita. Mu haɗa ta da hukuma ta ƙare rayuwarta a cikin prison.
Eh to, haka ya kamata daɗi.
To ai yanzu ya kamata ku tashi ku tafi gida saboda dare yana yi.
Babanmu, ba abin da za mu miki, ko kina buƙatar wani abu?
Babu, na ji sauƙi, ku koma gida.
Allah ya ƙara sauƙi. Zai ji.
To ku gaida gida. Wato Hajiya, Allah ne ya taimako, wallahi yari na sharrin ta cuce ni wallahi.
Kar ka yadda ka zauna a nan. Ka fita kawai.
Wai in fita?
Na ce ka fita.
Waje can?
Asabe ke? Asabe? Asabe.
Malam. Malam, lafiya?
Lafiya lau, Asabe. Asabe. Ke gani ne cikin dare ko? Sannan kai mai wasu ɗumumuwa da ke a. Ke ganan ne wani batun bai yiwu tun da ke ga gaɗiya kusa da ke. Ko tashi zaki mutahiye sama.
Wace magana ce da ba za mu yi ta anan ba, malam?
To, in san ki kai mu yi, amma dai da can sama mun ka tashi. Wallahi Asabe, kuwa ne in faɗa miki, Karima haba kam nake ta kai ba gidanka. Karima da ke da ɗiyanki kaf babu guda da ta kaso. In tana da yadda za ta yi, wallahi duk sai ta iza ku kun ba gidanka. Yau kuma ke san duniya Allah babu mace guda da na kaso irinki. Ke gana manga suya ne wallahi har da irin abin ga da kika girki da shi da kika jin daɗi ne kori na sa an kasa mai dahiyar kori. Na san za ki ji daɗi ne.
Ni yanzu malam ai na daina cin nama saboda basir ne ya sa na a gaba.
Ba amma kuma ina ba ki faɗa min ba. Ai rashin lafiya kila lura ta. To shikenan yanzu na jiya. Faɗa min me kika so in hita cikin daren ga in ta in biɗo shi. Ni fa duk abin da kika so in shi na saka ki farin ciki wallahi shi zan yi. Ke ko Karima da ta kin ga ta nemi ki abin ga wallahi dan ta gano na hikam nake na gidan ga. Shi yasa duk takan ga wanga bibi bibi to. Ki kwantar da hankalin ki, faɗa min to me kika so, faɗa min in ta abin ga ke ja.
Kaga da Allah dakata malam. Idan wannan surutan ne ya kawo ka, ka tashi ka fita domin ni bacci nake ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai Asabe, wallahi tallahi don matar da miji ka tahowa inda take taimishi irin wanga abu, wallahi Allah ya tanadan mata wuta can ta daban. Wallahi Allah ko ne ke zai.
To kaga sai ka yi malam domin ni bacci nake ji wallahi. Ai.
In Allah ya so wata rana gidanka duk kun kusa bari ne, wallahi tallahi kun kusa bari ne. Tunda dai babu mace guda da ka jan magana ta.
Kaga malam, kullum magana ka guda ɗaya, idan Allah ka ƙyale ni bacci nake ji.
Allah ya isa. Allah shi isa min.
Lalle malam ba shi da imani. Shi ya dage lallai sai an yi mutuwar kasko. Ni bari in tashi ma in kulle ɗaki saboda ban san da wacce zai zo ba.
Ma'uka. Ma'u da ina kike hakan ga cikin dare?
Kaga duka wancan. To shine fi salasati mawadi'a min kitabihi. Wa kaifa yaqdiru haqqa qadrihi man ja'ala lahu idlan wa nidda. Wa kaifa tayaya taqaqa zaka ce ya qadiruhu ya ba Allah matsayinsa ko ya ba Allah matsayinsa haqqa qadrihi gaskiyar matsayin Allah. Kada wani kuma ya tafi salatul fatihi ya ji ana faɗin haka qadrihi, domin mutane yanzu duk sun haddace salatul fatihi. Ka ɓata wa kanka lokaci in ka haddace salatul fatihi. A babin karatu ne ka haddace kai, amma ba salatin manzo Allah su sama ba ne. Salatul fatihi ba salatin manzo Allah su sallama ba ne, balle har a ce wai ya fi salatin da manzo sama ya karanta. Wallahi ba salatin manzo Allah su sallama ba ne. So da kan kai salatul fati ka mutu kana yi, ka ɓata wa kanka lokaci, baka taɓa yi wa manzo Allah sama salati ba. Kuma da za ka yi kuskure Wata rana ka gama tahiyya, attahiyatu lillahi at-tayyibat, ba an ce summa tusalli ala nabi ba, sai ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. To ka bata sallarka, ka yi magana a sallah, ka yi magana a sallah, ka shigo da magana da ba a sa ka ba a cikin sallah. Ko a zo ana alƙunuti, limamin ku kawai ya gama alƙunuti, alƙunutin nazila, alƙunuti na wutiri, sai kawai rufe da salatul fatihi, ya bata muku sallah. A zo da abin da ba shi a cikin addini. Sadaka salatul fatihi ba salatin manzo Allah sallallahu alaihi ba ne. Wata rana za mu yi aiki kan shi da izinin Allah, za mu yi sharhi daga farko har ƙarshen salatul fati, ya aka samo salatul fati in mun zo wajen. Komai sai da munasabar shi. In mun zo wata gaba ta salatin manzo Allah sallallahu za mu yi magana kan salatul fati, ta yaya aka samo salatul fati. Ba manzo Allah sallallahu ya karantar da salatul fatihi ba, manzo sallallahu bai san da salatul fatihi ba, sahabbai ba su san da salatul tabi'ai ba su san shi ba, duka ba a san salatul fati ba, gabaki da salatul fati ba bai wuce shekara 200 ba da 'yan ɗoriya. Kaga tunda wani bai jin kunyar Allah ya ce wai ya fi salatin manzo Allah sallama, to kai yanzu ka ji kunya ko ka ji shayin cewa ba salatin manzo Allah sallama ba ne? Baya cikin sallah, ba salatin manzo Allah sallama ba ne. Wallahi wanda yake tuba, ka daina salatul fatih, ka daina jawharatul kamali, ka yi salatin da manzon sama ya karantar.
Shi sa na yi farin ciki abin da wani ya gaya ma Obasanjo, bari fito muku balo-balo. Ya ce kaga ka rubuta leta mai peji 16, kuma dala biliyan 16 ta ɓace ƙarƙashin ko ba ka ba? Shafi 16, dala 16, kun yi shekara 16. To kai ɗan Najeriya kuma akwai 16 ga February. Shi ya faɗa ba ni ba. No be me talk am, na him talk am. Ai kun gane ko? Very comical, very moving statement. Najeriya ake irin abin da ake yin nan. Idan Colonel Oliver North zamanin Ronald Reagan saura kiris a tsige shi saboda an tuhume shi da corruption, tuhuma ce kawai. Abin da ake kira Iran Gate. Kun san Iran Gate? Kun san Iran Gate? A baya kun san Watergate? Those of you know Watergate. What is Watergate? It was a kind of a shady dealing that was perpetrated during Richard Nixon. Zamanin mulkinsa. Dole ya rubuta takardar barin White House. Tuma fa aka yi masa Watergate. To abin da ya faru kenan game da ainihin Oliver North zamanin Reagan. Makamai sai da mai Iran. The proceeds were not properly accounted for. Kuma ribar da aka samu ya aika mai 'yan contrarable ne a Nicaragua, wanda which is to the interest of America. Tunda 'yan tawaye ne ai, 'yan Sandinista ne. Amma sauran kiris su tsige saboda corruption. Juyin mulkin da Mr. Fidel Castro ya yi a Cuba 1959 ya kawar da Batista Fulgencio, manta sunan ba, akan menene? Cin hanci. To Najeriya ba ma cin hanci, mai hancin ma cinye shi ake yi a duk ƙasar su. Da hancin naka da ka cinye ka ake a ƙasar nan. Kuma rashin kunya a filin Allah ta'ala. Rashin kunya a filin Allah ta'ala. Kuɗin da ya fi ƙarfinka da kakanninka duk ba su faru a ƙasar nan ba.